Danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Ina yini, baba?
Lafiya ƙalau. Ya na gan ku haka duk yanayin ku ya canza?
Ranar nan ne na je cafe, sai na ga wani yana ta bibiya akan family namu, yana ta bincikawa. To shi ne abin ya tayar min da hankali, saboda yanzu ba za mu sani ko da alkhairi yake ba ko da sharri. Shi yasa abin ya ba mu tsoro, muka ce bari mu zo mu gaya maka.
Kuma Daddy, hoton ya Najib ne akan page ɗin shi.
Gaskiyan ku. To amma dai kar ku manta dai cewa mu 'yan siyasa ne ko?
Haka ne.
So kuma mu 'yan babban gida ne. So it's normal in an bibi al'amuran mu a ga me ke tafiya. So wannan is normal. Amma kuma ban tsammani akwai wata matsala ba akan binciken da ake akan mu. Anyway, zan bincika. Za mu sa ido mu ga me ke faruwa ko?
To shikenan. Dama shi yasa muka ce bari mu gaya maka.
Kun yi gaskiya. Ku tafi gida.
Dan Allah ya taimaka, Daddy. Dan Allah a bincika mana, za mu shiga ciki.
Ku shiga ciki.
Mun gode.
Baba, ai da albishir na zo maka yau.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kai baba, wannan abin ya ban mamaki.
Na'am.
Shi yasa na ce ba zan zame ko ina ba sai na zo na faɗa maka.
Alhamdulillah.
Wato baba, gidan Malliya na je. Na kanuwan Alhaji Bukar.
Na'am.
Baba, wallahi na ga a gidan nan nata ta tara mata sun kai 100 baba, za su kai mata sun kai kusan 300. Amma tana ta faɗa musu cewa ba za su yi Bukar ba, shi yayan nata mu za su yi, kada su kuskura ma su yi Bukar. Kawai mu suke yi.
Yayan nata.
Saboda haka kar in zaɓe ya zo kar su zaɓa kowa in ba mu ba. Ba ta tare da wancan ɓangaren nasu.
Bukar.
Ba sa tare baba. Shi yasa na ce ni ko zan zo in baka wannan albishir ka ji.
To ai wannan albishir mai kyau ce.
Haka ne.
To bari in sanar da kai.
Haka.
Abin da ta yi, ai ta rama biki ne.
Haka.
Kuma Mafida ita ce sanadiyan wannan nasara da muka samu. Akwai lokacin da Malliya ta zo, Mafida ta sa aka yi mata goma na arziki.
Baba, ta zo nan gidan namu?
Ƙwarai da gaske. To shi ne take saka mana a yanzu. Ita kuma tun daga lokacin ta ce ta ɗau alkawari. In dai maganan takara ne naka, to ko menene za ta kashe, za ta kashe akan a kawo kujerarka.
Gaskiya ne.
Har na ce mata ma in kuɗi sun ɗan yanke kiman magana, ta ce a'a. Ba ta son ko kwabo nawa, ba ta son ko kwabo naka. Kaga ta nuna mana ita ya ce.
Gaskiya.
Kuma ta nuna mana ta san abin arziki.
Gaskiya ne.
Ta fito daga babban gida.
Ƙwarai.
To wannan abu da ta yi, kaga fa ɗan uwanta ne. Amma ta yadda shi ta ce mu ne za ta zaɓa.
Haka.
To honorable, idan an ci zaɓe, kar a manta da ita.
Insha Allahu.
Kar ka manta da ita.
In Allah yarda baba. Ai ni har ma na fara tunanin irin abubuwa na alkhairi da za a yi mata.
Yawwa.
Da yanzu ni baba da a tunani na ma ina ganin zan faɗa mata cewa na yanke shawarar cewa in Allah ya sa muka kai gaci, to zan sa ta kawo mata kamar mutum 150 haka, kowanne a basu SA.
Na'am. Wato a basu 35% ɗin su kenan.
Kwarai da gaske.
30, kashi 35 ɗin dai a basu.
Haka ne baba.
To kai ka basu 40.
To shi
Ba su 40%.
Shi kenan baba.
Maza 60%.
To an gama ba insha Allah.
Yawwa.
To ai baba, wannan ba mu yara ƙasa ba. Wato irin kima da daraja da martaba ta wannan gidan tamu. Mu ma ai ba ƙasa muka ɗauka ba. Ita ce ta jawo mana haka.
Haka yake, haka yake.
To kuma shi sa kamar da ku zauna da mutane lafiya, mu ma muke ƙoƙari mu zauna da su lafiya insha Allah.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
Su Bukar za su ji kunya.
In Allah yarda.
Wannan abu yayi kyau.
To baba, ni zan koma. Wallahi to.
Allah ya kiyaye.
Amin baba.
Allah ya taimaka.
Amin amin, ba zan shiga ciki ba.
Ya ba dama. Duk wannan bayani za ta ji.
To insha Allah.
Eh.
To na gode baba.
A ci gaba da ƙoƙari.
To insha Allah.
Eh.
Yeah.
Ah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ah, Alhaji Bukar, bismillahir rahmanir rahim. Lafiya lau, lafiya lau, ya harkoki?
Ya jama'a?
Gamji shakwaranniyan tsuntsaye. Allah gamji shasara.
Baka da dama.
A to ai dole ne a dama da kai kuma. A to.
Allah ya sa mu dace. Bismillah, zauna.
Bismillahir rahmanir rahim. Kai.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhaji Labaran.
Alhaji.
To ya jama'a kuma?
A to kake fama da jama'a duk ga mu nan. Kayi taka, kayi ta rago, kayi ta dan mai ƙaramin ƙarfi Alhaji. Ni na gaya ma wannan ce kuma ni nake ji a ko ina a cikin gari da sauran bayan gari ma can kai.
Gaskiya ne.
Ai saki jikinka tsumma a randa.
Haka ne.
Miƙe ƙafafunka tun da hali ya yadda.
Madalla. To, Alhaji Labaran.
Na'am.
Wato baka san wani abu guda ba.
Na'am.
Ba don karkace ba ni jin shawaran ku ba ko ban ɗaukan shawarar ka ba. Da sai in ce a gaskiya Alhaji Labaran, maganan nan dai na damuna. Duk inda na waiga cikin gari ina ganin postan nan. To fa ina ƙara tsurewa.
Kuma haka ne.
Sannan bayan haka jama'a da yawa mutanen wannan ya kira waya ya ce na ga posta fa kaza kaza, wannan ya kira ya ce to Alhaji Labaran. Ina tunanin anya Alhaji Labaran za mu kai ci kuwa?
Kai abin da kake tunani kenan. Alhaji Bukar, wallahi ba nan gizo ke saƙan ba. Ka fahimta da kyau? Da wata fasta. Kai in za a manna garin nan kaf da kai in jikinmu za a manna fasta. Ƙarewan manna fasta kenan. A gama manna garin nan gidaje da ko ina inda za ka taka fasta ne ko ma meye fasta ne, in ma za ka ɗibi ruwa sai ka ɗebo fasta, wallahi ban karai ba ni. Ka iya tunawa akwai fastocin da ake bugawa na ɗan takarar shugaban ƙasa. A ƙara buga fasta, a ƙara buga fasta, duk bai abin nan ba bai samu ba. Sai gashi a sauƙaƙe ba fastan ba komai ba alamun fastan. Sai gashi Allah ya bashi ya ɗare. Ko ka san wannan?
Ina sani.
Kwantar da hankalinka. Ni abin da nake so da kai, abin nan da aka saba yi. Wancan ungo, wannan ungo, kai ma ungo, ke ma ungo, Rabi ungo, Talatu ungo, Ado ungo, Juma gashi. Duk ka gama sashin nan da ungo. Kai kallon yadda al'amarin zai kasance.
Ban ki magana ka ba, Alhaji Labara. Amma tun yaushe ake ungo ɗin? Ungo, amshi, karɓi. Muna bayarwa ana karɓa. Amma gaba ɗaya lamarin ina ganin kamar babu sauƙi.
Kash, za ka bani haushi kuma. Alhaji Bukar, abin ungon ya ƙare ni?
Ina.
To abin da nake nuna muku kenan.
Sai ma abin da ya ƙaru.
To yi ta ungo. Kar ka sake da ungo. Ka dai gane. Ka dai gane. Ka dai Allah ya to shi kenan in gaya maka dole ta haba da Allah haba ni ma ta nake wata magana ne mai abin nan. Ai ungo, kai ma ungo, ke ma ungo, yaro ungo, babba ungo, kai kowa ungo. An gama. Kar ka ji tsoro, kada a baka tsoro, kar a firgita ka da tsoro. Kai yanzu gashi ɗan abin nan da ka sa a zuciyanka ka ɗan faɗa. Allah ka ɗan faɗa. Amma kar ka damu, za ka koma ka cike cif.
Haka ne.
Shin Sagir ɗin ya zo?
Ya zo. To ai baka san wani abu guda ba. Zuwan Sagirin ma ya sa hankali ne ɗan kwanta. Saboda ya zo min da wani labari wanda na ɗan ji daɗi na kuma gamsu.
Cikin bincike.
Yaro dai na da ƙoƙari, yana bincike yadda ya kamata. Ko ka san cewa yaron ya tafi can ƙasan da Najib ya karatu? Ƙwarai kuwa. Ya je ƙasan, ya je har makarantar, ya bincika. Ya gano sunan da yake amfani da shi a can makaranta na amfani da Najib Atiku. Amma idan baka manta ba, in ka duba dukkan illahirin postansa za ga Najib sahabi ne. To ya aka yi haka?
To kaga alaman warwas kenan.
To kaga nan ma yaron ya samu point mai ƙarfi.
Duk abubuwan gashi nan walawala ne.
In dai har siyasar za a yi ta gaskiya da gaskiya, ya waye uban shi tukunna ma? Ko uba biyu yake da su?
Ina?
To!
Ce ka ci.
Na ci, in Allah ya yarda, na ci.
Ƙara cewa ka ci.
Na ci, Alhaji.
To har yanzu cikin cin kake.
Allah ko na ga mu koma kujerar.
A'a ba.
Allah ya yarda. Za mu koma.
Sai ka koma.
In Allah ya yarda.
Kai ka zama zakaran gwajin dafi, kai baka sani ba. Kwam a ko ina ai sai baka sai.
A duk lokacin da na haɗu da kai, kana kwantar min da hankali.
Na gode, ni zan koma.
Ka zo da motar ka ne ko in samu da kai gida?
Kai haba Alhaji, haba Alhaji, haba Alhaji. Ina tare da kai in rasa mota? Ai da ka ji kunya. Tana nan Allah.
Alhaji Labara. To yayi kyau. Na gode.
Wadalla. Allah. To ku ta ina zan bi ne? Na rasa nan. To wadalla. Allah babu alheri. Kai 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 kai, Allah sarki nawa. To wadalla. Wadalla.
Yawwa.
Yawwa.
Kin tabbatar kin gansu?
Wallahi na gansu a nan wurin da na faka, a nan motan shi yake.
Da gaske?
Da ido na biyu shi da Indo a mota.
To ina suke?
A to, ni na sun tafi.
Abin da zaki yi next time, da kin gansu ki min flashing, ki tsaya a wurin, ko da sun je wani wuri ki riƙa bin su. Ni kuma zan fito.
Bi su ke kin manta yadda ya mana kwanakin baya? To shikenan.
Shi wannan mutum kamar dan aljani?
Oh, gaskiya ban ji daɗin haka ba. Yanzu yanzun nan fa a nan wurin. Shikenan, wata rana na kara ganin shi.
Shamsu, zo mu yi magana. A'a, yanzu ka zo mu yi sai ka ci abinci. Yauwa Shamsu, wai ya dangantakanka, maganar dangantakanka da
Da Firdausi ne. Yanzu ya relationship ɗin ku yake goyi?
Da su kuma. Mummy, ana jin mun faɗa zaɓen da sannan kuma yanzu ma da wani za ji. Ya kamata a ce mu ji da abin da ke damun, ba wai magana da ta Firdausi ba.
Ya za a ce mana ba kar mu kawo maganar Firdausi? Me kake nufi da mu ce wai ga abin da muke so kuma ka zo kana ce mana wai kar mu kawo maganar Firdausi? Jiya nan babanka da babanta suka zauna, yanzu haka suna tsare-tsaren yadda za a yi a sa rana ne. Kuma sai ka ce mana wai kar mu kawo maganar Firdausi ne?
Ni ban da wani ra'ayi na kuma ban da wani abu da na ga ya dace da ni. Saboda Firdausi bai za a yi sai na shirya na gana ma sai zo ga mu kowa mai masu yayi amma na
Mu sai mun jira lokacin da ka ga dama za mu yi abin da za mu yi ne? To ka shiga taitayinka, gwara ka je ka zauna ka yi tunani akan abin da na gaya maka. Ba na son ka ƙara maimaita min haka. Ina gaya maka magana, maganar aure kuwa an riga an gama sa rana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Wai aka kika san ina waje ina jiran ki?
Wallahi jikina ne kawai ya bani kana nan.
Allah ko da kin ji kanshi na ne?
Eh mana.
Eh? To ya aka yi na ganki kin shirya, ina zaki je kuma?
Zan yi wajen Mufida.
Kai. Wannan Mufida dai, ina kika fito gidan su Mufida, ina zaki gidan su Mufida? A'a. Wannan kamata kuke da Mufida na abun nan yayi yawa gaskiya. Ba ranar rabuwa da ita wai fi sabilillahi, ina zaki je gidan Mufida, ina kika fito gidan su Mufida?
Sai na yi aure.
Ah. Ki ce in rugo a guje kenan kawai yanzu in ɗauke ki in raba wannan ƙauna.
To ai baka sani ba, ko da a ce na yi aure muna nan tare da Mufida.
Ah, ina. To ai ba lalle ba ne mu zauna a nan garin.
Ko ba a nan garin ba ne, muna nan tare zumunci.
Tunda kin ce haka yanzu kin ga kin masa ta ansa kenan. Saboda haka yanzu kai kudancin ƙasar nan za mu koma kawai mu je mu zauna a mu.
Wai ina ka shiga ne kwana biyu?
Kai bari. To abubuwa ne kawai suka yi yawa uba.
Wani iri?
To ke kuma an ce ba ki bincike ko? Sai ki bari tun na gaya miki abubuwa ne kawai suka yi yawa.
To shikenan na ji.
Gaskiya zan rage miki hanya saboda kin san bana so in je gidan su Mufidan nan.
A'a, saboda me?
A'a, ba zan kai ki ba, in ke zan rage miki hanya. Mu je rage miki hanya.
To shikenan mai biya, mu je ko?
Dawo gobe ko?
Shikenan mu je.
Ko ba haka? Kai, wannan Mufida dai kai. Sai na
Alhaji. Yawwa.
Ina musallu baba. Ya himma. To masha Allah.
Yawwa. Wato Alhaji, abin da ya kawo ni gurinka. Gaskiya alhamdulillah, tafiya dai masha Allah tana yin kyau. Saboda ba ma sati sai ka ga ƙungiyar jama'a sun zo sun rungumi fatinmu kuma mun karɓe su hannu biyu. Masha Allah, muna ganin buɗi ta wannan. To amma akwai abin da yake ɗaure mun kai ne. Akwai mutum biyu waɗanda muke da tantama a kansu. Wannan mutane ba kowa ba ne illa Alhaji Labaran da kuma Alhaji Shehu. Na san ka san su. Mutanen Alhaji Bukar ne. Yau an wayi gari sun dawo sun ce suna bayan mu. To shi nake tunanin anya ba angulu da kan zabuwa ba ne suke mana kuwa?
To, party chairman, kaman kai baka san siyasa ba. Ka ɗan santa amma baka gama saninta ba. Baka san ya siyasa take ba. Amma zan baka tabbacin wani abu. Kaga party chairman duka esco ɗin waccan jam'iyya da Alhaji Bukar da shi Labaran da Shehu Da duk wanda ka san manya ne a wancan jam'iyya, dukkansu gaba ɗaya yarana ne. Komai a siyasance ni na kafa su, ni ne nake musu komai. Saboda haka kada kanka ya ɗaure akan abin da ka ga yake faruwa.
To shi kenan Alhaji. To ba damuwa Alhaji.
Ita siyasa ta saba da dungu da munafunci. To duk waɗannan abubuwa da ake muna sane, sai in an zo dab da zaɓe ne, to nan da nan sai a buɗa kowanne a ɗau sahu ya ɗauka.
Gaskiya ne.
Saboda haka maganar Labaran da maganar Shehu kai ya ɗaure maka kai. Ka ba su dama, ba wani shakku, tare da mu suke, jam'iyyarka suke bi, mu ne suke bi, kaiwa da kawon duk da suke a kan Najib a tabbatar da an yi nasara dare da rana haka suke. Amma suna ɗan liƙe ne wajen Bukar don kada a gane abin da muke a ƙarƙashin ƙasa. Ka san siyasa akwai dungu, akwai munafunci.
Gaskiya ne.
Duk tana cikin harkar siyasa. To yanzu duk ana tafiya ne, kai akwai inda ma za mu haɗu su nuna kaman gaba ne. Akwai inda ma muka je aka nemi a haɗa 'yan iska su yi mana bore. To duk 'yan iskan nan da ake nemi a haɗa su duk yarana ne. To akwai irin wannan, saboda haka kar ka ji komai, ka saki jikinka, ka je a ci gaba da aiki tare da su.
To masha Allah. To masha Allah.
Yawwa.
Alhamdulillah.
Kai ƙoƙari da Labaran ɗin da Shehu. Ka kira su, akwai saƙo da zan baka ka ba su.
To shi kenan baba. To ba damuwa Alhaji.
Gaskiya ne. Dan ni kaina a farko ga party chairman nan na ɗan taɓa wannan maganan da shi, saboda yadda mutanen nan suka shigo, ni kaina ina cikin fargaba da dai taraddadi akan menene suke so su haifar mana a wannan jam'iyya. To Allah da ikonsa a yanzu bayaninka sai ka yi balancing ɗin komai, yanzu na gane duk abin da kake ƙoƙari ka bayyana mana insha Allahu. To amma sai dai baba, ina mai tabbatar maka da cewa ko a yanzu, a yau ɗin nan, a yanzu aka buga zaɓe, ina mai tabbatar maka da cewa mu ne za mu yi nasara.
Alhamdulillah.
To amma sai dai abu ɗaya baba, wato a cikin yaran da nake tafiya da su, wannan matasan da suke jajircewa, a mashinan da aka ba da ka bamu muka raba musu, to gaskiya ba su isa ba, kuma muna dai buƙatar ƙari domin su ma su samu su jajirce a ga an kai ga nasara. So ina so ba shi ma wannan an duba ɓangaren lamarin a samu sai a magance wannan matsala, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne, gaskiya ne wannan.
Yawwa.
Gaskiya ne wannan.
To ina zuwa.
To shikenan.
Alo. Abin da nake so ba, a samu mashina kamar guda 200. 'Yan ƙanana guda 50, manya guda 100. Yawwa. Sai me kuma?
Shikenan, shikenan, insha Allah yanzu za mu je sai mu ci gaba daga inda aka tsaya.
Insha Allah. To
Maganan kuɗi ba matsala.
A ba
ba matsala ba.
Party chairman.
Alhamdulillah.
Ba matsala.
Ba matsala. To shikenan.
Insha Allah.
Mun gode.
To mun baka lafiya.
Yawwa.
Insha Allah.
Yawwa.
Jigo, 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 jigo. Jigon tafiya na da tsari, a tare da shi akwai alkhairi, ku bi shi don baya nufin sharri. Mu bi shi ko za mu sami su'ali, farin cikinmu ya zarta misali, a madadin mu shiga wani hali. Jigo, jigo, jigo. Mai gaskiya yana Baya buƙatar kila wakala, domin da shi ba zai ci haram ba. Riƙon amana sai ɗan amana, sannan mutumci sai ɗan mutumci, shi ko halarci wannan ajini ne. Jigo, jigo, jigo. Ka so a so ka so na da daɗi, domin da so na sanya zumuɗi, farin ciki ya zo tari tari. Amma idan baka yo dace ba, a soyayya baka babu sukuni, waɗansu so ya saka su hamuni. Jigo, jigo, jigo. San kuɗi bai siyan soyayya, mulki bai siyan soyayya. Ka so a so ka kawai alkhairi, ka gane so ba a yi mai gadara, ɗan uwana komai ka tara. Na ji so ya sa waɗansu a
Danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora.